Ok, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa muku cewa akwai wani sabon update wanda mun gwada shi kuma mun ga legit ne, suna biya. Sai dai kawai matsalar da aka samu, yana ɗaukan lokaci gaskiya. In mutum ba mai haƙuri ba ne, irin yana buƙatar kuɗi da wuri-wuri haka, bai zama lalle a ce yayi wannan platform ɗin ba. Amma in dai kana da haƙuri, saboda free miner ne, ba tare da sai ka yi wani investing ko kuma ka yi referral ba. Mining machine ne za su baka kyauta wanda zai ma mining na tsawon kwana 20, to zai tara ma $10. Wannan $10 tana fita successful. Duk wanda ya yi timer AI a gidan nan ya san zai gane wannan abun sosai. To kana rajista, nan wajen zai kawo ka. Yana kawo ka nan wajen, kawai screenshot za ka yi. Za ka yi screenshot. To zan yi dropping ɗin number agent ɗin nasu da za ku yi magana. To ku yi make sure fa in za ku yi register, ku yi register da number WhatsApp ɗinku. Saboda suna duba su ga number da aka yi register da ita, ita ta musu magana ta WhatsApp. Da abun ma suna ba da mashin ɗin ne ma automatic, kawai daga kayi register za su baka mashin ɗin. Amma daga baya ne suka dawo dole sai ka yi wa agent nasu magana tukunna za su baka mashin ɗin. To ga yanda dai ake yi wa agent ɗin magana. Kana register da WhatsApp number ɗinka kawai, gashi nan. Kaga kun ga ɗazu na yi register, take ce mun ai ba wannan ɗina ba ne, ba WhatsApp number ɗina ba ne, I should go and re-register. To gashi nan, da na yi sabon register kuma sai take ce min okay, your ta already ta ban mashin ɗin, in je in yi activating ɗinsa. Kun gane? To a inda mashin ɗin yake, in ta baku, za ku duba wajen warehouse ne. Kun ga inda warehouse ɗin yake nan wajen. To kuna danna shi za ku ga mashin ɗinku a nan. Kawai za ku yi activating ɗinsa. Abin da ya sa ba ku gana a not activated ba, already na yi activating ɗinsa, kun gani. To za ku ga activating a wajen suspension ɗin nan, za ku ga activation. Kawai za ku yi activating ɗinsa. Kuna activating ɗinsa zai fara muku mining ɗin. To insha Allah in 20 days za ku iya withdrawing ɗin kuɗin ku free ne, ba tare da mutum sai ya yi investing ba or something like that.